Sun yi imani da wannan ma. Akwai ayoyin Qur'ani da yawa da suka tabbatar da haka. Amma sabanin waɗanda suke kiran kansu musulmai a yau, musamman cikin sufaye da 'yan shi'a da makamantansu. A ta inda zai akwai ayoyi da yawa da muka faɗa suke tabbatar da cewa kafiran da mushrikan da sun yadda da cewa Allah shi ne yake arzatawa, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake bayarwa. In sun shiga musiba ma shi suke neman taimako a wurinsa, ba sa neman wajen taimako a wajen kowa, duk da cewa alhali suna da gumakan da suke bautawa. Daga cikin ayoyin da akwai inda Allah ya ce, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Inda ya ce yake cewa a Qur'ani yake cewa manzala kace in da aka tambaye su kace musu wa ya halicci sama da ƙasa, sai ce maka Allah ne ya halicci sama da ƙasa. Haka nan sai da cewa Allah shine yake halitta, ya halicci sama da ƙasa, shi yake arzutawa, shi yake talautawa. Mushrikan da su yarda da wannan. Haka na wata aya yake cewa wala in sa'altahum man khalaqahum, ka tambaye su ma waye halicce ku kafiran da, so ce la yaquluna Allah, so ce Allah ne halicce mu. Haka sai da cewa Allah ya halitta, shi ke arzutawa. Me yasa suke da wannan? Saboda sun san cewa babu mai halitta, babu mai halitta banda Allah, sun yarda da wannan. Shi da ake kiran shi ma malaman tauhidi su kiransa tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya shine tauhidin kadaita Allah da halitta da juya lamuran halitta gabaki ɗaya. Sai da wannan ɓangaren tauhidi, domin tauhidi dama gida uku ne: akwai tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma wa sifat. Tauhidin rububiyya din shine tauhidin kadaita Allah. Wannan tauhidi mushrikan dama suna da shi a zuciyarsu, amma yin tauhidi na rububiyya kai da cewa Allah shi halitta, shi ke azurtawa, shi ke rayawa, shi ke kashewa kurum, ba zai saka zama musulmi ba. Shi yasa kafiran daɗin mushrikai an kira su kafirai saboda me? Saboda su sun ba wai saboda ba su da cewa Allah shi yake halitta ko shi yake kashewa ko shi ke rayawa ba, ba wai da haka ba ne. A'a, saboda sun ki kadaita Allah da bauta. Shi ne dalilin sa kira su mushrikai, kira su kafirai. Ba wai saboda ba su da cewa Allah, ba su da cewa akwai Allah ba ne. Da ku waɗansu kafirai wanda ba su da ba da Allah ba, to su sun yarda da Allah, kuma sun yarda cewa shi yake arzikawa, shi yake kashewa, amma hakan bai sa su zama musulmai ba. Sai sa aka turo annabi a manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira su zuwa ga musulunci. Inda cewa in kai da cewa Allah shi yake halitta, shi yake arzikawa, shi yake rayawa, shi yake kashewa, kuro shine zaka yi sa ka zama musulmi, da mushrikan da masu ma musulmai ne. Domin sai daga ayoyin Qur'ani sun yarda da cewa ya ce kul, in ka tambaye zai ce kul, ka ce musu ya manzo Allah cikin wata aya, man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Waye in da tambaye kafiran mushrikan da ka ce musu waye ne yake arzuta ku daga sama ya muku arziki, da kasa ba fitar muku arziki, waye yake yin haka? Sannan ka ce musu amman yamliku sam'a wal absar, waye mamallakin ji da gani? Na ka tambaye kafiran da ya ce wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, wa yake fitar da raye daga matacce, fitar da matacce daga raye, wa yake haka? Inda aka tambaye su kafiran da, wa man yudabbiru al amr, kuma wa yake jujjuya lamuran komai da komai, mala'iku, aljanu, ɗan adam, dabbobi, kwari, ruwa, iska, ko wa yake jujjuya waɗannan lamuran? Allah ka tambaye su. Sai ce fa sayaquluna Allah, za su ce Allah ne. Kafiran da ba za su ce Allah ne yake wani abubuwa, mushrikai. Sai ce faqul afala ta'qilun, ta to in kun yarda cewa Allah shi yayi halitta, shi yake arzitawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake fitar muku arziki daga sama da ƙasa, shi yake fitar da matacce daga rayayye da kuma rayayye daga matacce, kuma yake juya lamuran kowa, duk abin da kaga ne yake faruwa don Allah ne yake juya lamuransa. To kun yadda me yasa ba ku yi hankali ku bauta masa shi kadai ba, bayan shi kadai duk waɗannan abubuwa ba? A farata hankali ba ku da hankali ne? Kenan wannan cewa Wannan tauhidi na rububiyya, wato cewa Allah shi yake shi halitta, shi yake juya lamuran halittarsa, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake arzitawa, shi yake komai da komai, shi yake ba da mulki, shi yake ƙwace mulki. Duk wannan cewa mutum ya yarda da shi kurum ya tsaya a nan, to bai zama musulmi ba, bai zama musulmi ba. Sai me? Sai ya kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Shine mai tauhidul uluhiyya din, tauhidu al-uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah da bauta. Ma'ana ba a sarrafa kowane irin nau'i na ibada ga kowa sai Allah. Shine ma'anan tauhidul uluhiyya din. To wannan ita ce matsalar da aka samu da mushrikan da. Su yadda da waɗannan abubuwa cewa Allah shi yake komai da komai, amma kuma ba sa kaɗaita Allah da bauta, suna zuwa suna bauta gumakansu. Amma da za su shiga matsala ta rayuwa, shiga wata musiba, to ba sa kiran, suna manta da waɗannan gumakan nasu gabaki ɗaya. In sun shiga ruwa, jirgin ruwan su yana tangal-tangal zai faɗi, iska ta zo ko igiyar ruwa ta ja jirgin, a lokacin ba suna manta da gumakansu. Sun san cewa a wannan halin da suka shiga ba wanda zai iya ceto su sai Allah. Saboda haka sai su me? Da'awullaha mukhlisina lahu din. Sai su roki Allah shi kadai, mukhlisina lahu ana ba sa roƙon gumakansu. Sai su ikhlasi na du'a'insu, na roƙonsu zuwa ga Allah shi kadai. Fa idza najaa min albarri idza hum yushriku. Idan amma daga sun fita sun koma sun tsira, Allah ya tsirar da su. Allah kuma cikin rahamarsa, duk da cewa su mushrikai ne, mushrikai ne, suna masa shirka, amma lokacin da suka yi kadaita shi da bauta da addu'a, sai amsa musu, sai amsa musu, ya tsirar da su. Amma kuma kafin lokacin fa ba sa bauta masa shi kadai, suna bauta gumakansu, suna sarrafa nau'i da yawa na ibada zuwa ga gumakansu. Amma da suka shiga ruwa, suka cewa suka yadda cewa ba wanda tsirar da su daga wannan halaka sai Allah, sai suka kadaita shi da addu'a. Ba su roƙi gumakansu ba, ba su roƙi Lata ba, ba su roƙi Uzza ba, ba su roƙi ba. Da'u Allah mukhlisina lahu din. Sai suka roƙi Allah a wannan lokaci. Kenan ikhlasi wajen roƙon Allah yakan sa Allah ya amsa addu'a. Ga kafirai ma sun yi addu'a, mushrikai sun yi addu'a, Allah ya karɓa, ya tsirar da su. Me yasa ya tsirar da su? Sun kaɗaita shi da bauta, sun kaɗaita shi da addu'a. Ba a roƙon kowa a lokacin, sun sani sai Allah. In ka shiga musiba ba ka roƙon kowa sai Allah. Amma mushrikan yau, ko kuma mu ce wanda suke kiran kansu musulmai, za ka samu cewa imanin mushrikan da ya fi imanin waɗanda suke kansu musulmai a yau, in ka kwatanta da halin da suke shiga idan sun shiga musiba. Mushrikan yau, musamman wanda yake ‘yan bidiya daga cikinsu, za ka samu cewa idan su sun shiga hali na matsi, hali na musiba, ba sa ma kaɗaita Allah da bauta, ba sa roƙon Allah ma. Ko da sun shiga hali na musiba, suna ganin ga mutuwa nan ta zo, ga wata musiba ta same su, maimakon su koma ga Allah kamar yadda mushrikan da suke yi, su roƙi Allah shi kadai, ba su haka. Sai su roƙi wa shehunansu da waliyansu. Sai yasa idan suka zo ko mota ta tangaltar za ta faɗi ko wani abu, sai ka ji suna Shehu, Sidi, Inyas, Tijjani, ka ce shi ne. Ba sa koma ga Allah. Kaga mushrikan da sun fi su imani na rububiyya, sun fi su imani na abin nan, na rububiyya. Ko sun fi su imani da cewa Allah shi kaɗai yake tsirar da mutum idan ya shiga musiba. Mushrikan da sun san da haka. Amma mushrikan yau, kaga mutum ya zo zai faɗi, ko ya kira Husaini, ya Husain, sai ko ya kira Allah, sai ko ya ce subhanallah. Ba sa yi. Saboda me? Ba su san haƙƙin Allah ba, ba sa ba haƙƙin Allah haƙƙinsa.
Ba sa ba Allah hakkinsa. Ta haka ne dan kuranta mushrikan da da waɗanda suke kansu musulmai na yanzu, ‘yan bidi'a masu kiran shehunansu ko waliyansu in suka zo faɗuwa, mushrikan da ma sun fi su imani, fi su imani. Amma kamar da muka faɗa, imani na rububiyya kurum, wato kai imani cewa Allah shi yake halitta, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake azzatawa, shi yake talautawa, shi yake ba da mulki, shi yake karɓar mulki kurum, wannan imani kurum ba zai sa ka zama musulmi ba. Sai ka imani da cewa ba a roƙon kowa sai Allah, ba a kai buƙata gun kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa idan aka shiga musiba sai Allah. In baka da wannan imani, to kai ba musulmi ba ne. Ko da ka yadda cewa Allah shi yake halitta, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake arzatawa, duk in kai da wannan, in baka yadda cewa shi kaɗai cancanci a bauta masa ba, ba a roƙon kowa sai shi, ba a neman buƙata gun kowa sai shi, ba a neman taimakon kowa sai shi idan an shiga musiba, in baka yadda da wannan ba, to kai kafiri ne. Kai kafiri ne, saboda me? Sai ka yarda da cewa Allah shi kaɗai ake bautawa. Duk wani nau'i na ibada ba a sarrafa shi ga kowa, komin girman mutum, ko ga annabawa, ko ga mala'iku, ko ga manzanni. Kuma akwai nasosi da yawa da suka yi wannan bayani. Ko nasosin nan sun yi su karara, an yi su magana ne gaba gaba gaɗi, har ba wani zai riga cewa kamar an zafafa a ciki zaka ji. Amma ba ni zafafa, saboda daman dole a zafafa cikin aƙida, cikin kaɗaita Allah, cikin haƙƙin Allah, zafafawa ke yi, ba haɗa kowa da Allah. Ɗauki wani ayan wanda Allah ke cewa, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam. Allah ya ce ya kai a lahira, Allah zai tambaya Nabi Isa. Nabi Isa ba Nabi Allah ba ne? Ya daga cikin ulul azmi minar rusul, manya manya annabawa Allah guda biyar, ya daga ciki. Waye ciki? Me Allah ya ce masa a ran tashi kiyama? Ya ce masa, ya kai Isa dan Maryama, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Shin kai ne kace wa mutanenka kace su ɗauke ka a matsayin kai da mahaifiyarka a matsayin abun bautawa? Kai ne ka faɗa musu wannan? Kai ne kace musu yi haka? To fa Allah ne yake tuhumar Annabi Isa, annabinsa, saboda wannan haƙƙi na Allah ne, sai sa aka zafafa a nan. Yace kai Isa dan Maryama, kai ne zaka ci, kai da kake cewa kai kake mutanenka su ɗauke ka da kai da mahaifiyarka Maryama a matsayin abun bauta sabanin Allah? Sai Annabi Isa ce, qala subhanak. Annabi Isa ce masa, tsarki tabbata gare ka. Tsarki wato Allah ya tsarkaka daga shirka, shine ma subhanak. Mutum lokacin da mutum ya ce subhanallah, yana nufin Allah ya tsarkaka da masa shirka da kowa, shine subhanallah. Ce subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Yace ai ba zai yiwu a ce na faɗi wani abun da ba haƙƙina ba ne. Ba haƙƙina ba ne a bauta mun, ba haƙƙin mahaifiyata ba ne a bauta mata, wannan ba haƙƙina ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ce Allah, inda na faɗa ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ka san abin da ke zuciyata, ni ban san abin da ke ranka ba. Innaka anta alamul ghuyub, kai ne masanin gaibu. Kun ga a nan me Annabi Isa, Allah ya zafafa magana a kansa, ya tambaye shi, ya tume shi, ya ce kai ne ka faɗa mutanen ka su bauta, saboda girman wannan haƙƙi na Allah. Ce mishi kai ne ka faɗa mutanen ka su bauta maka da su bauta maka kai da mahaifiyarka, maimakon su bauta min su ɗauke ku abun bauta. Ita Allah, ka san in na faɗa ma ka sani, ma faɗa ma ka sani, in faɗa musu ba, wannan ba haƙƙi na ba ne, ba haƙƙi na ba ne a bauta mun, kamar yadda ba haƙƙin dukkan annabawa ne a bauta musu dukkan su. Na ka Annabi Nuhu har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake da haƙƙin a bauta masa, haƙƙi ne na Allah shi kadai.
Ka duba ma wannan ayar, ita ma take magana, ita ma da zafi akan haƙƙin Allah. Allah na cewa wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaban min dunillah. Yace ayar tana cewa Allah baya umurtan ku, bai umurce ku ba ku riki mala'iku da annabawa abun bauta. Allah bai umurce ku da wannan ba. Ba inda Allah ya umarni a bautawa annabawa ko mala'iku, babu. Sarrafa duk wani nau'i na ibada ba a yi wa kowa sai Allah, ba a yi wa mala'iku, ba a yi wa annabawa. Annabawan nan kuma gabaki ɗayansu, tunda annabiyi ne ayat ta faɗa, duka annaba tun da ka annabi Adam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda Allah ya ce a bauta masa, ba wanda Allah ya ce a bauta masa. Shine ma sai ce ayi amurukum bil kufr ba da idan antum muslimun. Ya zai yi a ce Allah na cewa shin zai yi ba a ce ya umurce ku da kafirci bayan ku musulmi ne? Me ma'anar wannan? Ma'anar wannan shine ashe idan ka bautawa wani Allah, ka sarrafa wani nau'i na ibada wajen ga wani Allah, ba ko da mala'ika ne ko da annabi ne, in kai haka kai kafirci. Duk wanda ya roƙi wani ba Allah ba kafiri ne, wanda ya roƙi waliyi kafiri ne, wanda ya roƙi mala'ika kafiri ne, wanda ya roƙi annabi kafiri ne, wanda ya roƙi duk wani wanda ba Allah ba kafiri ne. Da wannan aya ayi amurkum bil kufr, shin zai yi a ce Allah ya burce ku yi kafirci? Ma'ana ku ɗauki sarrafa wani ibada ga wani ba Allah, ku roƙi wani ba Allah ba. Don roƙo ibada ce kuma ibada ba ce? Kai buƙata wajen wani ibada ce. Idan kai wani ka yi masa ibada kuma yi wani ibada me kafirci ne. Saboda ka duk wanda ya roƙi wali kafiri ne, duk wanda ya roƙi mala'ika kafiri ne, duk wanda ya roƙi aljani kafiri ne, duk wanda ya roƙi boka kafiri ne, duk wanda ya roƙi annabawa kafiri ne. Wannan darasin Qur'ani, wannan abin da ayat take nufi kenan. Allah ya ji kan malaman Nijar. Akwai wani da na ji yana karanta wanda ya karanta wani aya game da wannan qadiya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yana cewa mutane sun taso, Dr. Idris ya yi maganan cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sun taso a kansa sun yi har sun kama shi. Shine sai ce to ga Allah yana kuma yana cewa shin zai duk wanda ya roƙi wani ba Allah ba kafiri ne. Sai ce to sai ku je ku kama Qur'ani ku kulle. Ha to ba Qur'ani ya faɗa ba. Sai wancan ci aka ya ga nabudu ya ga sai ba kai ba neman taimako wajen kowa sai Allah, ba neman ba roƙon kowa sai Allah. Shine ya ga nabudu ya ga sai ko ba bauta kowa sai Allah. To Qur'ani mai cewa in ka bauta wani ba Allah ba kafirci ne. To sai ku je ku kama Qur'ani ku kulle. Ji shi dan Nijar din, wani malami ne, Allah ya saka masa alheri. Sana ko wata aya, akwai ayoyi da yawa Qur'ani, amma dai wannan muna kawo su wasu ne daga ciki. Allah yana cewa wala tad'u min dunillahi ma la yadurruka wala yanfa'uk. Kada ka roki wani Allah wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba zai iya amfanar da kai ba. Ba mai cutarwa ba mai amfanarwa sai Allah. Allah ya hana yake kar ka roki kowa, wala tad'u, kar ka roki kowa sabanin Allah, abinda ba zai cutar da kai ba, ba zai amfanar da kai ba. Fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. Idan ka aikata haka to ka zama azzalimi, ma'ana ka zama kafiri. Azzulmu ana nufin kafiri. In dai mutum ya roki wani Allah ba wani Allah ba Allah ba, ya zama mai kafiri. Kamar yadda aya ta gaba ta faɗa ta ce ayi amurkum bil kufr ba da idan antum muslimun. To su annabawan kansu an umurce su su nuna mutane cewa su ba abun bauta ba ne dukkansu. Kamar yadda a can da aka Allah ya tace annabi Isa, ya ce mishi kai ne ka cewa mutane ka su bauta min? Yace ba faɗa ba, ya ce ba faɗa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an faɗa masa, an ce ka faɗa wa mutanen ka qul Qul, manzala ya ce, ai ce ka faɗa mutane, qul inni la amliku lakum darran wala nafa. Sai manzala ka faɗa wa mutane cewa ba na mallakan cutarwa ko amfanarwa gare ku gaba ɗaya. Manzo Allah amfanarwa da cutarwa ba sa hannunsa. Allahu huwa darru wan nafi. Allah shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa. Wannan duka cutarwa da amfanarwa suna hannun Allah, ba su hannun kowa. Shine ma manzo ce ka faɗa musu da cutarwa da amfanarwa ba hannunka suke ba. To amma saboda lalacewa aqida ta yan bid'a da waɗansu waɗanda ba sa kan manhaji na sunna, sai ka ga cewa su wai idan aka ce ba a roƙon manzan Allah ko ba a neman taimakon manzan Allah idan shiga musiba, wai wannan wai ko su'ul adabi ne ko kuma ba daidai ba ne. Ba su'ul adabin da yi ka ɗauki haƙƙin Allah ka sa akan wani, iyakan su'ul adab kenan. Ga haƙƙi ne na Allah ka ba wani, ba ma su'ul adabi, kafirci ne. Kamar da ayoyin suka tabbata, kafirci ne. Duk wani haƙƙi da ka ɗauka na Allah ka ba wani, ko annabi ka bawa, ka zama kafiri, ka fita daga musulunci. Saboda Allah haƙƙinsa shi kaɗai ne yake kan wannan haƙƙi. Ba a bauta kowa sai shi, ba a kai buƙata gun kowa sai shi. Idan an shiga musiba ba a roƙon kowa sai shi. Amma kamar yadda muka duk malaman, duk waɗanda suke karatun tauhidi suka sani, an yi bayani game da batun a irin taimakon da za ka iya nema a wajen ɗan uwanka ɗan adam, da kuma lokacin da za ka iya nema a wurin shi wanda ya halatta. An yi bayani wannan, ba sai mun maimaita ba. Misali kawai za mu kawo cewa alal misali mutum kana son ya taimaka, baka da kuɗi, kana son ya taimaka maka, ya taimake ka da wani kuɗi, wannan halal ne in yana da shi. Amma duk wannan taimakon da zaka nema a wajen wani ɗan adam ɗan uwanka, to ka sani cewa sai fa ɗan adam nan yana nan, yana nan da rai, ko kana tare da shi, ko kuma ka yi ɗaukan waya ka buga masa ka ce ya turo maka ta abin ta account ɗinka, kuma da ransa, ba matacce ba. In ya mutu ba a neman taimako a wajen matacce, haramun ne, kafirci ne ka nemi taimako a wajen matattu, ko waliyi ne ko annabi ne, ba a neman taimako a wajen su. Addu'a ma da ake cewa ya ka iya nema daga wajen ɗan uwanka ya maka ita aka ciki, saka cikin addu'a. Don yanzu za ka iya ce min Allah malam ka zo yin addu'a, ka sani cikin addu'a. Sahabbai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun roki manzo Allah ya roƙa musu ruwa, ya musu roƙo ruwa, ya yi roƙo kuma Allah ya ba su ruwa. Haka suna roƙon junansu cewa ba ni ka sani cikin addu'a, wannan ba laifi, wane ka bani bashin kaza, wannan ba laifi. Duk wannan fa kana nan kai da shi. Amma da zarar ya mutu, ko annabawa ne ba roƙon su. Kuma dalilin haka lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu, sahabbai ba su taɓa zuwa, babu wani labari da ya taɓa zuwa ingantacce wanda wancan sahabbai sun je kabarinsa sun ce manzo Allah ka roƙa mana ruwa ba. Su taɓa zuwa ba. Saboda mai ba a roƙon matattu, ba a roƙon matattu. Irin roƙon da mutum zai iya yi idan yana raye, amma idan roƙo ne wanda ya shafi Allah ne kawai zai iya biyan buƙata a lokacin, to ko mutum yana raye za ka roƙe shi ba. An misali ka zo faɗuwa a cikin jirgi, jirgin ruwa ko jirgin sama, an samu matsala, yana yi kamar zai yi haɗari, ko da mutumin yana da rai, ko waliyi da kai, ko kuna da tare shi a cikin jirgin tare, ba ka roƙe shi ba, ba ka roƙa Allah. Saboda haka shi kan shi roƙon mutum yana raye ɗin da sharaɗin cewa zai iya yi aikinsa ne, zai iya wani aikin, amma ba zai iya wani aikin ba, haramun ne, kafurci ne ka roƙe shi. Ba a sarrafa irin wannan ibada ga kowa sai Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Shine wannan ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda yake mutane da yawa har yanzu ba su fahimce shi ba, saboda raunin ilimin tauhidi da ke jikinsu. Kuma a Sayyidina Umar radiyallahu anhu da shi yana cewa, ya ce da mutane sun san, suna da ilimin lamarin jahiliya, za su fi fahimtar musulunci su bi shi. Saboda Inda sun fahimci jahiliya yadda da yanzu kamar da muka faɗa, da yawa daga cikin ɗan bid'a za ka ga cewa a saboda jahilcinsu da lamarin irin shirkan da mutanen jahiliya suka yi, sai suna yin irin shirkansu yanzu kal da kal. Idan ka ce musu abin da suke ina kafirce, sai ce za ka kafirta mutumin da yake cewa la ilaha illallah? Ko aka suke cewa? Sai ce haka kafirta mutumin da yake cewa la ilaha illallah. To amma sai ka abin da sai inda zai zama to abin da suke kafirce ne shine kaga shin abin da suke yi daidai daidai ne da abin da kafiran zamanin manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam suke yi ko ba daidai ba ne? Daidai ne. Su kafiran zamanin manzo Allah din, mushrikai da zamanin manzo Allah, abin da suke yi shine suna bautawa waɗanda gumakansu, waɗanda suka ɗauke su ne waliyansu, su ne wasiɗa, su ne tsakani da Allah. Wato suna kai kuka, suna roƙon su ne, suna bauta musu ne saboda suna ganin su waɗannan tsarkakakku ne, idan in suka bi ta hannunsu za su samu rahamar Allah. Haka su masu yadda cewa Allah yana nan, wainan kuma kan a wurinsu su ne waliyai. Kuma ainihin kuma kama sun samu asali daga yadda aka girmama waliyai tun zamanin Annabi Nuhu. Ba daga kansu ba ne aka fara gumaka, aka yi hotuna. Saboda shi ainihin bauta gumaka ma ya samu asali ne daga wajen girma, wuce iyaka wajen girmama waliyai na Allah, wajen girmama salihan bayan Allah. Saboda ka su ba su Lata da Uzza ɗin nan duka suna ne Allah daga al'ilah suka ɗauko, Al-Uzza daga Al-Aziz. Daga sunan Allah suka sa, suka juya sunan suka sa gumakansu. Sai suka kai suna cewa nan gumaka tunda su ba sa saba Allah, ba sa kisa, ba sa kaza, ba sa kaza, su tsarkakku ne, saboda haka za su bi ta hannunsu domin su samu rahamar Allah, su samu gafarar Allah, su samu ceton Allah. Suna bi ta wajen gumaka. To ɗan bid'a na yau musamman sufaye, su ma haka suke wa waliyansu. Suna cewa waliyansu nan bayan Allah ne, tsarkakakku ne, saboda haka su zama musu tsakani da Allah, zama musu tsakani da Allah, wasita kal da kal. Kuma har idan ma sun mutu ma suna zuwa kabarin su su roƙe su zama musu tsakani da Allah, wasita, wasa'id, sukan je su yi musu haka. Kaga imanin su da waliyan su daidai yake da imanin mushrikan zamanin manzo Allah da gumakan su, duk ɗaya ne. Domin waɗancan ma sun sa gumakan su waɗanda su ne waliyan su, domin gumaka su ne majibintar lamuran su, su zama tsakanin su da Allah, su zama wasu da su zama tun su ne da ake kira ne a zamanin yanzu wanda yake kamar protocol ko wani abu haka nan wanda yake sai ta sai tsakaninsa ne zaka je wajen wani babba. To su suna ganin laifukan da suke yi girma darajar su bata kai har su je kan Allah kai tsaye ba, sai tsakanin gumakansu. To hakan nan ma mushrikan yau na ɗan bid'a suna ganin ba su iya roƙon Allah kai tsaye ba, sai dai su biya ta wajen waliyansu, kuma waliyansu ne suka koyar da su haka a shehunansu, kuma su koyar da su wannan cewa za ka yi a ce baka je wajen sallama ba, za ka je wajen sarki. Kuma ka suke cewa suna cewa maka ya za ka bi kai tsaye ka je wajen kai wa za ka je kai tsaye wajen Allah. Allah kuma mai Allah ya ce, Allah ya ce manzo Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Sai dan sun bai ka ya manzo Allah, sai sun biyo ta hannunka ne kafin su zo gona, sai sun biyo ta hannunka kafin su roke ni. Yace a idan sun tambaye ka game da ni, ni ina kusa da su. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ina kusa da su. Za su haka ibadi ani fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, ina kusa da su ta yadda nake amsa roƙon mai roƙo idan ya roƙe ni, ya roƙe ni za amsa masa. Ba ya bi, ba sai bi tsakanin wani ba, ba ya bi tsakanin wani, ya roƙe ni kawai na amsa masa. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kada sahabbansa su ɗauke shi, shi ma a matsayin sai ka bi ta hannunsa kana ka je ka nemi biyan bukatan ka wajen Allah. Yake faɗawa Abdullahi bin Abbas ya ce fa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka nemi agaji ka nemi agaji a wajen Allah. Manzo Allah ya faɗawa dan Abdullahi bin Abbas, Allah ya daɗe su. Ka kenan Allah ya ce in zaka roƙa ka roƙe shi, manzo Allah ya ce in zaka roƙi Allah ka roƙe shi kai tsaye, kada ka roƙi kowa, bai ce ka roƙe ni ba.
Ai da manzo Allah ya zai ce in zaka roki Allah ka biyo ta guna, ka nemi wasiɗa da ni. Wasiɗan da annabawa suke tsakaninsu da al'umma shine wasiɗa ta risala, wato wasiɗa ta wannan addini. Su suka kawo addini daga wajen Allah zuwa ga mutane a takalai, dan adam da aljan. Wannan ita ce wasiɗa ce ta me, ta addini, ta risala. Amma ta roƙon Allah kai ce ake roƙon Allah, ba biya ta hannun kowa. Za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah kai sai za su alta fasa Allah, wai za su ta'anta in za ka nemi agaji, fasta'in billah, ka nemi agaji a wajen Allah, kar ka nemi a wajen kowa. To wannan haƙƙi na Allah shine da yawa daga cikin mushrikai na zamani suke ɗauka suke sarrafa shi ga wani Allah, ga waliyansu, ga shehunansu, su je su roƙe su, su je kabarinsu, sun mutu ma sun da gargajiya kabari, sun je suna roƙonsu. Alkuburiyun, masu bauta kabari. Kuma bautan kabari nan dama asali ma ta ɗauko asali ne daga kafirai Yahudawa da Krista. Su aka sani da bautan kabari a wancan zamani. Shi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka bashi labari, iyalinsa suka je Habasha suka dawo suka bashi labarin sun akwai gumaka, akwai hotuna, akwai menene a cikin sun an kayata a cocin da waɗannan abubuwa. Suka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya sai da la'ane su ma, ya ce Allah la'ane su, hure suka mai da kaburburan annabawansu wuraren bauta. Kaga kabarin annabawa ma an hana a bautawa, ballanta kabarin waɗansu wanda ba annabawa ba. Kama mushrikan yanzu wanda zai kiran wanda suke furta kalmar la ilaha illallah, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna haji tare da mu, amma sai ga suna zuwa kabari, sai su roƙi wanda suke cikin kabari, ba su roƙi aka kai tsaye ba, ko su samu waliyansu da rayayyu da matattu duk a gun suke kai bukatunsu, ba sa kai bukatunsu wajen Allah. Lalle Allah kuma gashi ya ce a fili cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni za amsa muku. Idan sa aka ibada ni fa ni qaribu ujibu da'watad da'i. Idan bayina sun tambaye ka kai manzo Allah game da yadda za su roƙe ni, ka ce musu ni kusa da su nake, su roƙe ni kawai za a amsa musu. In kai ikhlasi cikin roƙo Allah, Allah zai amsa maka. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Saboda haka ba a sassauci wajen haƙƙin Allah, ba a kawo kowa kusa da Allah cikin haƙƙinsa, babu. Laisa ka mithlihi shay huwa samiul alim. Allah bai da kama, bai da kini. Ayan Qur'ani da yawa sun yi gargaɗi ga wannan gashi. Kul huwallahu ahad. Ce manzo Allah ce kul huwallahu ahad, Allah shi kadai ne. Allahu samad, lam yalid, bai haifa ba, walam yulad, ba haife shi ba, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bai da kini, bai da makamanta. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ce kada ku sanya wa Allah kishiyoyi. Me kishiya? In ka kai in zaka bauta Allah kuma ka bauta wani, ka sa masa kishiya. Ja'alta lillahi nidda wa huwa khalaqak wa huwa khalaqaka. Ka sa wa Allah kishiya, alhali shi kadai ya halicce ka, shi kadai yake arzurta ka. In ka shiga musiba shi yake fitar da kai, in ka rashin lafiya shi yake warkar da kai, shi yake ciyar da kai, shi yake shayar da kai. Amma kuma da ka zo bautawa, ka zo roƙo, sai ka roƙi wani ba shi ba. Afala taqilun? Ba ku da hankali? Ba ku da hankali ne a ce ga wanda ya maka abu shi kadai, shi halicce ka, shi yake raya ka, shi yake ciyar da kai, shi yake shayar da kai, shi yake warkar da kai in kai rashin lafiya, shi yake fidda kai daga musiba an ka shiga musiba. Amma kuma an ka tashi sai ka roƙi wani ba shi ba. Mai hankali ba zai haka ba. Kuma akwai wata matsala ma babba wadda mutane da yawa Saboda jahilcin da suke da ita gare ta, ya zamanto cewa suke irin waɗannan abubuwa suna ganin shi ba bakin komai ba ne. Alhali saboda mai ba san girman shirka ba, ba san girman shirka ba. Babu wani laifi da ɗan adam ko aljan zai yi a duniya nan wanda ya kai shirka girma, babu shi. Shirka ita ce a azamin zunub, mafi girman zunubai, mafi girman laifi a wajen Allah shine shirka. An sha jawo ayi birjik a wajen karatuttuka ga suna cin Qur'ani, a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke gargaɗi game da shirka saboda girmansa, saboda shirka ce kurum daga cikin laifuka wadda idan ka aikata ta ka mutu a kai ba tare da ka tuba ba, ka mutu a kanta, to makomar ka wuta, kuma za ka dawoma a ciki, za ka dawoma a ciki. Duk wanda ya yi wa Allah shirka, ko ayoyi bircik da suke tabbatar da haka cewa duk wanda ya yi wa Allah shirka, to insha Allah in dai har ya mutu akai bai tuba ba, to makomarsa wuta, makomarsa wuta. Akwai inda Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafartawa wanda ya masa shirka, ma'ana wanda ya mutu a masa wanda ya mutu yana masa shirka, Allah baya gafarta masa. Yau Allah shirka ko shine ka sarrafa wani nau'i na ibada zuwa ga wani ba shi ba. Wani nau'i na ibadan, ko sallah ne, ko azumi ne, ko zakka ne, ko hajji ne, ko kai neman biyan buƙata ne, ko neman lafiya ne, duk waɗannan abubuwa in ka nema a wajen wani ba Allah ba, ka masa shirka. Allah kuma ya ce la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma waɗansu abubuwa na laifuffuka in kai wa Allah ka mutu akai baka daina ba, in Allah ya ga dama zai yafe maka, ko da baka tuba ya ga dama zai yafe maka. Amma wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baida. Amma duk wanda yayi wa Allah shirka to ya bata batan bakatanta, ata mai nisa. Haka Allah yana cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Allah yana cewa duk wanda yayi wa Allah shirka, ma'ana duk wanda ya sarrafa wani nau'i na ibada zuwa ga Allah, ko roƙo ne, ko neman taimako ne, ko neman agaji ne ga wani ba Allah ba, sai ce to Allah ya haramta masa shiga aljanna har abada, bai taɓa shiga aljanna ba, makomarsa wuta. Haka na ko da take cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah cewa da mutane za su yi shirka, da za ka yi shirka, to duk ayyukanka sun zama a banza. Ma'ana shirka tana rushe duk aikin da mutum yi na alheri. Ko kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kana sadaka, kana sada zumunci, duk wani aiki na alheri kana yi, amma kai wa Allah shirka, to duk aikin kan nan ya tafi a banza, jefa gwagwa ruwa a banza, ba zai maka amfani komai ba, ba ka samu komai bar lahira. Shirka ɗayan kai wa Allah, kai shi masa shirka, ka sarrafa wani nau'i na ibada ga wani ba Allah ba, to duk aikin da kai ya rushe. Shirka tana rushe aiki ne baki ɗaya. Wannan babbar shirka ita ce take rushe aiki baki. Akwai karamar shirka, wato riya. Riya ita tana rushe aikin da kai riya din a ciki ne. Al misali kai sallah don ka kyautata sallah, duk mutane su ce sallan kan nan ta yi kyau, ai ka iya sallah, to wannan sallan ta rushe, ba ka samu ladan kuma ciki, kamar baka yi ta ba ne. Amma shirka ɗaya, duk salon da kai shi kai shekara 100 kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kana dukkan ayyukan ibada na alheri, amma kai shirka ɗaya za ta rushe ayyukan ka baki ɗaya na shekarun nan saboda girmanta. Har mutane da wasan girman shirka ba, suna yi ne kawai su suna ganin girmama a waliyansu ne, girmama shehunansu ne, shine suke yi. Da sun san girman yin haka wajen Allah, na kila ba su yi ba. A bayan da ayoyi akwai hadisai birjik kamar da muka faɗa waɗanda suke nuna cewa duk wanda ya wa Allah shirka To ayyukansa sun lalace kuma makomarsa wuta. Kamar hadisi da aka karbo daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya shi, kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu, manzon Allah ce duk wanda ya mutu yana wa Allah shirka ɗaya, shirka yana wa Allah shirka, wato yi wa Allah shirka da wani Allah, to zai shiga wuta. Duk wanda ya Allah shirka zai shiga wuta. Duk wanda ya hada wani da Allah cikin bauta, cikin ibada, ya sarrafa wani ne ibada ga wani Allah, makomarsa wuta. Haka nan wani hadisi yana cewa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya da su, ya ce kala ya ce atan nabi sallallahu alaihi wasallam rajulu, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa kala sai ce ya rasulullah, ya manzan Allah, mal mujibatani, waɗanne abubuwa ne guda biyu waɗanda suka wajaba, suka wajaba. Ai kun tuna da ya kusa da wani hadisin da manzon sallallahu alaihi wasallama ya zo na sahabban sa, aka zo wuce da gawa, sahabbai suka yi sharhi akan gawa, suka yi dan comment cewa wannan mutumin shashasha ne, kaza kaza, ka faɗi wangano ne. Sai manzo Allah ce musu wajabat. Da aka zo da wata gawan kuma ana wuce, suka ce kai wannan mutumin kike ne ma, sai manzo Allah ce wajabat. Shi da sahabbai daga baya suka tambaye shi, ha wannan an wuce daga mun faɗi maganganu marasa, wato waɗansu halaye na marasa kyau na wannan mutumin, ka ce mana wajabat. Wani kuma faɗi halayensa na kirki, ka ce mana wajabat. Me ma'anansa? Yake musu abin da kuka faɗa ɗin nan game da wannan halayensa, wuta ta na munana, to wuta ta tabbata a kansa, zai je wuta. Wanda kuma kuka faɗa na kyawun halayensa, to aljanna ta wajabta a kansa, zai shiga aljanna. To shi ne shi wannan malin da ya zo wajen wannan mutumin da ya zo wajen manzo Allah cewa waɗanne ne abin da suka wajaba guda biyu. Shi ne manzo Allah sai ya ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu baya wa Allah shirka, baya hada Allah da wani cikin dukkan nau'o'in ibada, duk wanda ya mutu akan haka zai shiga aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Amma duk wanda ya mutu yana wa hada Allah da wani cikin kowane irin nau'in ibada, to zai shiga wuta, zai shiga wuta. Kenan in mutum ya yi imani kuma ya bauta Allah ba tare da ya masa shirka ba kwata-kwata har ya mutu, me mako masa? Aljanna. Duk wanda kuma ya yi wa Allah shirka kuma ya mutu akai bai tuba ba, ko da yana ayyukan ibada, ko yana sallah, ko yana azumi, ko yana zakka, ko yana hajji, matuƙar yawa Allah shirka, makomarsa wuta, makomarsa wuta. Haka an karɓo hadisi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya da su, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya gamu da Allah, ma'ana ba duk wanda ya mutu shine gama da Allah, dan daga mutum ya mutu ya je kowa ga malicinsa. Duk wanda ya gamu da Allah baya yi wa Allah shirka cikin komai, duk aiki na ibada baya yi wa Allah shirka ciki, ba hada wani da Allah. Sai ce to duk wanda ya mutu, duk wanda ya hadu da Allah haka zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi dakhala an-nar. Amma duk wanda ya hadu da Allah yana yi wa Allah shirka, to wuta zai tafi, wuta zai tafi. A ga wani hadisi kuma wanda aka karbo daga Abu Dharr radiyallahu an, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atani Jibril alaihi salam, malaika Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zo mini, fa basharani annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Yi min albishir ce malaika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaika Jibril alaihi salam ya zo min, yi min albishir, ya ce albishirinka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me albishir din? Yace duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka baya yi wa Allah shirka kwata-kwata, To dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Wannan shine albishar din. Albishar din shine duk wanda ya mutu baya wa Allah shirka daga cikin al'ummarka, to makomarsa aljanna. Haka albishir ne mai daɗi ko? Qala, sai Abu Zar ya ce manzo Allah, qultu wa in zana wa in saraq? Qala wa in zana wa in saraq. Sai Abu Zar sai manzo Allah ya ce, ka ce duk wanda ya mutu baya wa Allah shirka, kamar da annabi, kamar da malaika Jibril ya faɗa, zai shiga aljanna. Yace ko da mutumin ne ya taɓa yin sata, ya yi zina? Yace eh, ko ya taɓa yi. Ni manzo Allah ya ce ko ya yi din, in dai har ya mutu yana baya wa Allah shirka, zai shiga aljanna. Sai sake ya ce wa fi riwayati, a wata riwaya kuma a cikin Sahih Muslim, ya ce wa in zana wa in saraq thalathan. Sai da ya tambaye ba so uku yake tambaye manzo Allah, ji kan bai ji abun ba ne. Ko da ya yi sata, ko da barawo ne, mazinaci ne? Yace eh, ko da ya sata ya zina. Na uku sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa qala fi rabi ala raghmi anfi Abi Dharr, ce ko da Abu Zar baya so, wato ko da zuciyarsa bata ji daɗin haka ba, amma haka ne Allah ne ya ce duk wanda ya mutu ba masa shirka ta shiga aljanna, ta shiga aljanna, ko kuma sa aljanna. Ko shikenan, kadaita Allah da bauta shine hanyar zuwa aljanna. Duk wanda bai kadaita Allah da bauta ba bai ji aljanna, ko da yana wasu ayyukan kiri, kuma ko da mutum yana ayyuka na waɗanda ba su halatta wa Allah zai gafarta, domin imani yana goge zunubai. Imani na gaskiya, kadaita Allah da bauta yana goge zunubai. Allah zai gafarta masa sakamakon mai wannan. Don akwai wani hadisin da yake cewa wani ya zo da laifuffuka ran tashin kiyama, ya ga laifuffuka sana kawai suna ga ganin za su kai shi wuta. Shikenan Allah da Allah yana magana da bayansa, shi da shi, shi da kai, Allah zai magana da kai ran tashin kiyama. Kowane ɗaya daga cikin malamai zai magana da shi ran tashin kiyama. Ya yi nuna, aka nuna masa ayyukansa na barna, ya gani, ya ce a shi kan ai ya gama. Shi kan sai can aka ɗauko wata takarda, aka ɗauko wata takarda, aka sa ayyukansa na barna a kan geji, mizani kenan, gefe ɗaya aka sa wannan takarda a kan ɗaya gefe mizani. Ɗaya takarda ba karama ce hakan nan, ga ayyukansa tuli a can, amma da aka sa takardar nan sai wannan takardar ta rinjaye waɗannan ayyuka duka gaba ɗaya. Kasan dama idan mutum ayyukansa na alheri sun rinjaye na sharri zai je aljanna, in na sharri sun rinjaye na alheri zai je wuta. To sai ga wannan ɗaya takardar aka ce masa wannan takarda ce ta imani, ta la ilaha illallah, kaɗaita Allah da bauta. Inda ya kaɗaita Allah da bauta, kuma kaɗaita Allah da bauta kuma tana ma hana mutum yin laifi. Domin duk wanda ya kaɗaita Allah da bauta, ya san cewa Allah yana ganin sa a kowane lokaci, ya imani da Allah, ba masa shirka, ba ya sarrafa wani nau'i na ibada zuwa ga wani, zai ga cewa yana da ƙarancin laifuka, yana da ƙarancin laifuka, domin ya san cewa ko ina yake ko me yake Allah na ganin sa. Insha Allah, a wayannan yan bani da muka yi, ya kamata mutane su fahimci, a ce ya kamata mutane sun fahimci a girman shirka. Rashin fahimtar girman shirka shi yasa mutane da yawa suna zuwa suna yi, suna ganin kamar suna yi abin kirki ne, kuma suna ganin cewa in matuƙar dai kana cewa la ilaha illallah, ai la ilaha illallah tana da haƙƙoƙi. An yi bayani a nan wurin, kuma wajen karatuka na bayani haƙƙoƙin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Tana da haƙƙoƙi, in baka kiyaye haƙƙoƙinta ba, ko ka faɗe ta sau nawa ne, a banza ne. Sai in ka faɗe ta, ka ƙururta ta a zuciyarka, kuma ka yi aiki da ita, ka yadda da ita, ka da iliminta, ta yadda ba ka sarrafa wani aiki haƙƙi na Allah ga kowa ba, to nan ne za ta maka amfani. Matuƙar kuma baka yi haka ba, ba ta maka amfani ba. Kalmar la ilaha illallah tana mutum amfani ne idan mutum ya kiyaye haƙƙoƙinta, nan tana da haƙƙoƙi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shaida ba wani, ba shaida cewa shi annabi Allah ne, manzo Allah ne, shi ma tana da haƙoƙinta. Sai ka masa biyayya. In ka ce ka da manzo Allah, manzo Allah ne, Allah ne aiko shi, baka masa biyayya ba, baka biya haƙƙinta ba. Saboda ka dukkan su da kalmar shahada tana da haƙoƙinta.
Ta ɓangaren la ilaha illallah da ɓangaren Muhammadu Rasulullah, duk suna da haƙoƙi. Sai mutum ya kiyaye waɗannan haƙoƙi tukuna, sa'annan zai zamanto cewa ya samu abin da ake buƙata. A bari mu faɗi kaɗan daga cikin abubuwa falala na kalmar la ilaha illallah. Daga ciki akwai hadisin da aka rawaito daga Sa'id bin Musayyib daga mahaifinsa, Allah ya da su, ya ce lamma hadarat Aba Talib al-wafatu dakhala alaihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa indahu Abu Jahl wa Abdullah bin Ubay bin Abi Umayya. Ce lokacin da mutuwa ta zo a babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Talib, manzon Allah ya ji ya shiga a wurinsa lokacin na kwance a garin mutuwarsa, ya samu Abu Jahal da Abdullah bin Abi Umayya suna zaune a gefensa, gefen gadonsa, suna ƙoƙarin dan ƙofar da shi akan abin da yake kai na shirka. Sai manzon ce masa, ya ayya ammi, ya kai amina, ya kai baffana, kul, ka ce, ka kudurta, ka imani, ka yadda cewa la ilaha illallah, ba wani abun bautawa da gaskiya sai Allah, ka faɗe ta. A hajju laka biha inda Allah, saboda na ta zama na kafa hujja, saboda na nema maka rahama, ne maka ceto da ita a wajen Allah ranar gobe kiyama. Shi ne fakala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce, Abu Jahal ba mun ce kuna zaune kusa da shi ba, da shi da Abdullahi bin Abi Umayya, sai ya ce masa, ya Abu Talib, ya kai Abu Talib, domin nan wansa ne, su dukansu bafa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, ya Abu Talib, a tarka ba an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar hanya, zaka bar addinin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine waye? Kaka manzo Allah ko? Kaka manzo Allah. Shin zaka bar addinin Abdul Muttalib, addinin babanka Abdul Muttalib? Sai manzo Allah ce fakan Nabi sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah. Sai kace hadisi sai ce, sai Abu Talib ce, zan mutu akan millati abai, zan mutu akan addinin iyayena. Mai addinin iyayensa? Shirka, ko ba gaba? Yace zan mutu akan addinin iyayena. To a nan mahallin shi shine cewa inda a lokacin, kun ga dai duk rayuwarsa yana shirka, inda a lokacin ya ce la ilaha illallah, ya kalmar shahada, shikenan ya mutu akan haka, aljanna zai tafi. Manzo Allah ce zai zama masa ceton sa aljanna, zai cece shi daga shiga wuta, saboda girman kalmar la ilaha illallah. Shi yasa tawzar ta kalmar la ilaha illallah ko sarrafa ta ba yadda shari'a ta zo da ita ba, ya zama ta ɗauki haƙƙin Allah an kai wani ka ce mutum wuta kai tsaye, ba wani zigzag, sai wuta. Allah ya tsare mu. A insha Allah za mu da kai akwai wani mai dan bayani ko comment ko tambaya kafin mu ci gaba da. Alaikum assalam wa rahmatullah. Maganar shirka abin ya fi muni a ƙauyuka. A ƙauyuka aka samu irin malaman zauren nan. Mata suna zuwa, musamman mata suna yawan zuwa wurin malamai din, ko kuma ƴan abokaye dai, ko don wayannan abokaye ne. Eh, duk wanda zaka je wurin shi ka nemi sa'a, ai boka ne. Ne malami ne Allah ne, ba wani mutum neman sa'a wurin shi. An neman sa'a wajen waye? Allah. Na'am. Eh, suna kiran kansu, kuma suna kiran kansu malamai. Ai saboda in ba ce malamai ba za a yarda da su ba. Idan mace ta je za ta iya faɗa, ta faɗa da kishiyarta ko ƴar uwanta, Su ce su ne suka yi mata sirri asiri.
To ga shirka, ga gaba, haɗin gaba, ga kuma kuɗi.
Eh, ga shirka, ga hada gaba, ga kuma cuta.
Iskancin su kenan.
Eh.
Wace ai iskancin su kenan.
Eh.
Za su cuci mutum.
Su cuci su ka, su karɓi kuɗinka.
Raba shi da imaninsa.
Su raba ka da imaninka.
Kuma su haɗa rikici.
Su hada shi rikici da yan uwansa ko abokan zamansa. Aikin boka yake nan. Yanzu duk abubuwan da suke faruwa ma wanda yan siyasa suke na kashe-kashe da sauransu, wasu ya suke sa su ne? Bokaye ne. A ce a kawo idon kaza, kawo ido na, a kawo al'auran kaza, a kawo kaza, za a haɗa magani da shi, ko ba shi ba ne? Saboda haka bokaye suna cutarwa. Kuma yanzu wai abun bakin cikin shine yawancin shugabanni da 'yan siyasa ne da masu kuɗi ne da masu duniya ne, duka su aka ɗauka malamai. Ha, wasu aka ɗauka malamai. Amma malamai a da, malamai na Allah, su ba sa bokanci, ha, ba sa wani ba da sa'a. Kuma wai in ka tashi kana nema ba ka je ka nema su yi maka addu'a wani, a'a, su faɗa ma gaskiya suke yi. Akwai Abdullahi bin Atta, wani magabaci a zamanin wani sarki, suka haɗu da shi a Makka. Shi ne sai ya kira shi, suka zauna, ya ce masa, mai girma shi wannan sarkin, a girma shi ne, sai ce kana da wani waɗansu bukatu? Sai ce a da farko sai ce mashi, kana zalunci a waje kaza da kaza da kaza, mutane kaza suna bukatan kaza, kai musu, mutane kaza ya kawo musu. Sai dai faɗa ya masa nasiha dai, ya masa nasiha. Bayan ya gama sai tayi zai tafi, sai sarki ya kama hannu sai ya ce, a kai ka faɗa min bukatun mutanenka, kai fa mai bukatan ka? Sai ce ba na bukatan komai wajen kowa, ba na bukatan komai wajen kowa sai Allah. Ya tafi abunsa. Ta zuba malaman yanzu haka suke ne? Eh, ta su suka je sai za su baka addu'a, ba su maka nasiha ba. Gashi kai suna gani kana abin da ba daidai ba, kana zalunci, kana shata, sun suka je gaban ka ba su kawo ko karan ba sa kawo wannan magana. A ba sa kawo wannan magana, ba sa shugabanni da sarakuna nasiha, sai dai addu'a da bokanci. Don guda biyu suke yi, su yi addu'a su ce za su iya sa maka mulki, kawo kaza, kawo kaza, a yanka kaza, a yanka kaza, a duk wannan ka suna yi. To wannan ba malaman Allah ba ne. Malaman Allah ba sa bokanci. Malamin Allah in ya samu saduwa da shugaba, nasiha yake masa kai ya daina zalunci yana yi, in kuma baya zaluncin ba, ya masa nasiha kan ya yawaita alheri ga jama'a. Aikin malamai kenan. Shi ne al'amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar, shine aikin annabawa, shine aikin malamai. Haka in kai malami na Allah ne, in ka haɗu da sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, duk wani shugaba, in dai kai malami na Allah ne gaskiya, kai masa nasiha. Don yawancin shugabanni yanzu suna zalunci. Ba ka ce baya zalunci ba, ta ce kai shura kai, dole sai ka masa nasiha. Kai masa nasiha cikin zaluncin da yake. Saboda haka wannan wanda ke faɗa wannan bokaye ne, kuma ya kamata mutane su guje su, don duk wanda ya je bokaye da shi, to ya kuma manzo Allah ya ce ya kafa da abin da manzo Allah ya zo da shi. Saboda bokaye suna idda in gaibu da sauran sauransu. Na mana.
Ana gaba ta malam. Da kamar na magana abin da ya shafi soyayya ga manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallama.
To kamar yadda shi babban manzon Allah tabbatar da yan bidiyan maulidi ba wanda bai san cewa babban manzon Allah ya fi shi son manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da yake bai yadda da iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ba, shine kalmar shahada.
Sai da gama shahada.
Sai daga cikin asararru ta ba.
Zai ta bu zai tafi wuta. Har ma ya ce shi ne fi sassauci a wajen azaba, saboda za a masa takalmi na wuta, ƙarfe wuta a cikin takalmin nan, saboda tsananin zafin wutan kwakwalwarsa tana bubugowa, tana zuba har abada, har abada. Amma ku duba irin sai yadda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo insha Allah wani lokaci za mu yi magana kan yadda ake son manzo Allah da kuma da ƙaryar waɗanda suke idda'in son shi insha Allah. Amma me yasa kuma yake da wannan matsala ta shiga wuta? Saboda shirka, shirka ne. Duk wanda ya mutu ya mutu Allah shirka, komai abu ne da kyau. Kusan dai son manzo Allah ɗaya daga cikin ayyuka mafi kyau, don daga Allah in ka so Allah wanda waye na gaba wanda ya waje baka so shi manzo Allah. Amma duk da haka wannan sun da ya manzo Allah bai sa shi zai shiga aljanna ba, saboda me? Bai da Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mai la ilaha illallah. Wanda ce ka faɗi wannan kalma, zai maka ne maka ceto da ita an tashi kiyama. Bai faɗa ba. Allah tsare mu. Alaikum salam. Kamar ƙarshe saboda lokaci.
Kamar yanzu malamai masu ƙaryan sunna.
Malamai masu ƙaryar sunna.
Su kuma su sun yi modernizing din nasu ne.
Sun sabunta nasu ne, zamanantar da nasu.
Karɓan kuɗi a wajen shugabanni.
Ta hanyar karɓan kuɗi a wajen shugabanni.
Sai su tafi Saudi Arabia da yin
Su je za su je su yi addu'a wa shugabanni.
Bambancin su kaɗan ne tsakanin su da boka.
Boka kusan kuɗi ne. Ba ko wani wannan ba alan da ya zo mai Muhammad Muhammad ne kuma sunan shi. Ya ce an lokacin da wannan shugaban kasa ya hau mulki, ya tattara malamai, wai na malamai masu ƙaryan suna da ƴan ɗariƙan da ƴan bidi'an da ƴan shi'a duka duka haɗa su. Kasan su ba wanda yake haɗa su sai shugabanni. In ba shugabanni kawai suke iya ida su. Yanzu aka zo ka ce zo ku haɗu akan la ilaha illallah, ba su haɗu ba. Yace musu zuwa ta musu ya ne me ya kamata a yi ƙasa ta zama lafiya? Sai ka biya mana kuɗin aikin haji mu je mu yi addu'a. Su samu escort, su samu wai shi ne wai mafita da halin da ake cikin ƙasar nan. A biya musu su samu kuɗi, su samu dola, su baro iyalansu su je aikin haji, bayan su yi addu'a ƙasa ta zama lafiya. A ina ne aka ce sai an je aikin haji ake addu'a? A ina ne? Zamanin manzo Allah samun magabata, kun taɓa jin wasu sarakuna sun ɗauki malamai sun tura su aikin haji zai su musu addu'a? Babu wannan. Ta sabuwar hanya ce kawai ta damfara. Wannan so gero da suna kuma da yake su shugabannin su jahilai ne, suna biyan musu akan haka. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، اعلموا أن الذي يناقض التوحيد هو الشرك، أعاذنا الله وإياكم منه. فكما أن التوحيد هو أعدل العدل، فإن الشرك هو أظلم الظلم وأقبح الجهل وأكبر الكبائر. ولذلك لم تدع الرسل جميعا إلى شيء قبل التوحيد، ولم تنه عن شيء قبل التجديد، ولم يتوعد الله على ذنب أكبر مما جاء على الشرك من الوعيد الشديد. فإن المشرك أجهل الجاهلين بالله عز وجل، حيث جعل له من خلقه ندا، وذلك غاية الجهل به، كما أنه غاية الظلم منه. وإن كان المشرك لم يظلم ربه وإنما ظلم نفسه. فالشرك أعظم الذنب عصي الله به على وجه الأرض، ولهذا.